To saboda yadda lokaci ya ja, sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah shi ya fi mana. Idan ba ku manta ba, a kwanaki lokacin da muke cikin suratul Tauba, mun yi bayani dangane da matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko muka yi bayani dangane da Ahlul Bait, muka faɗi yadda Ahlul Bait suke da yadda sahabbai suke, falalan kowanne daga cikin su. To akwai waɗansu da suka yi ta rubuto wasiƙa, sun rubuto da Hausa, sun rubuto da Turanci, sun rubuto da Larabci, suna son dai dole sai na ansa musu. Abin da ya daure musu kai, akwai aya ta mubahala da ke cikin suratul Ali Imran, suratul Ali Imran, da Ubangiji madaukakin sarki ce da Annabi: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin." Ayar da aka ce idan wato yan mushan da Annabi isar musu da gaskiya suka kiyarda, in suna ganin cewa ba gaskiya bace ba, su zo a yi mubahala, a yi taron Allah ne tsakaninsu da Annabi, su kirawo iyalan gidansu, Annabi kirawo iyalan gidansa, ya zo da kanshi, su ma su zo da kansu, su saukar da la'antan Allah akan makareci. To sai riwaya ta tabbata cewa Annabi ya kamo Alhassan wal Husaini, ya zo yana cewa ga iyalan gidana, ku zo mu yi mubahala. To sai banu sai su wato yan mishan suka kiyarda, daga ƙarshe suka yi da za su ba Annabi jizya. To abin da wannan yake so ya ce, kamar waɗannan guda biyu, Hassan da Hussein, da Annabi ya kamo su, ya nuna su kaɗai ne iyalin gidansa. Dan me ni na shigar da matan Annabi cikin Ahlul Baiti? Maganar sa ta farko kenan. Hadisin sa na biyu, hadisul kisa, hadisin da ya shahara ana kiransa hadisul kisa, wanda Annabi ya kirawo Hassan da Husaini da mahaifiyarsa Fatima, ya lulluɓe su da mayafi, ya ce waɗannan su ne ahalu baiti, iyalan gidana. To sai yake so ya ce waɗannan riwaya guda biyu na nuna mana cewa Hassan da Husaini da Fatima su ne kaɗai wato Ahlul Baiti. Matan Annabi Aisha, Zainab da sauran matan Annabi duk ba za a sa su cikin Ahlul Baiti ba. Haka yake so ya ce. Kuma wannan shine aqidar Shi'a, cewa matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti. To abin da muka cewa yan Shi'a lokacin da muka yi makon sahabbai akan wannan matsala, sai muka ce in muka ɗauki wannan hadisan naku guda biyu, har wanda kuka yadda Ahlul Bait ne, duk za mu kore su daga cikin Ahlul Bait. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, kuma baya cikin waɗanda Annabi ya kamo hannunsu lokacin da waccan aya ta Ali Imran ta sauka. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, baya cikin waɗanda Annabi kuma ya lulluɓe su da bargo. Guda uku kawai lulluɓe da bargo, da Fatima da Hassan da Husaini. Kuma ina sauran ahlul baitin da kuka lissafo, shugabanni 12, su Musa Kazim, su wane ne, har zuwa ga Mahadi, wanda ma ba a haife shi ba, ku ne kuka kirkiro shi kuka ce an haife shi. Amma duk kun ce suna cikin Ahlul Baiti, ko ba sa cikin ma wanda suka yi zamani da Annabi, ballantana ka ce an lulluɓe su da bargon. A nan dole ka samu kanka cikin matsala guda biyu, cikin ɗaya daga cikin ababe guda biyu: ko ka yadda cewa ba waɗanda kawai aka lulluɓe da bargo ba ne suka zanto Ahlul Baiti, wannan wani ɓangare ne na Ahlul Baiti, akwai sauran, wanda wannan shi zai sa ka samu shigar da sauran da kake son ka shigar in tarihi ya tabbata suna cikin Ahlul Baiti. Ko ka ce wanda aka lulluɓe da bargo ne kadai Ahlul Baiti, yanzu kai da kanka ka yadda Aliyu kenan baya cikin Ahlul Baiti, ka kori Ja'far daga cikin Ahlul Baiti, Ja'far Sadiq, ka kori Musa Kazim daga cikin Ahlul Baiti, ka kori duk cikin shugabanni 12 Isna a shari'a da shi a cikin ita imani da su, duk ka kore su, ba sa ci in ban da waɗannan dai da aka lallabe da bargo. To sai ka samu kanka cikin matsala kenan. Dole ka yarda akwai waɗansu ban da su. Duk wanda zaka karo, ni ma sai in ce maka to ko matan Annabi suna ciki. Kai ka karo wanda zaka karo, mu gani, mu ga me kake da shi na dalili a shari'ance wanda ya nuna na ciki. Ni in karo wanda zan karo a gani da ni kuma in kawo dalili na shari'a, ya aka na karo wanda na karo. Kuma in banda wato shi yasa Ibnu Taymiyya ke cewa duk a cikin ƙungiyoyin musulunci da aka taba yi, babu waɗanda suka tara wauta da jahilci irin yan Shi'a. Su za su kawo nassi, nassin kuma hujja ne a kansu, ba hujjar su bace ba. Domin yanzu wannan ayar da ya kawo, A ciki an nuna kenan matan Annabi Ahlul Bait. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. To sai me? Wani sa'ana? To sai ya kenan. Wa anfusana wa anfusakum. Thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Yanzu ka kare ta Allah, Allah ya ce su matan Annabi suna cikin Ahlul Bait, kai ka ce ba sa ciki. Shine matsalar da dan Shi'a zai samu kansa ciki. To don saboda haka wannan shine ansar da zan iya bayarwa ga masu wannan tunanin. In sun ƙara rubutu wato kuma sai a ƙara bayar da wata kenan. Amma na tabbatar duk mutumin da Allah ya arzuta da basira, wannan ta gamshe shi a matsayin hujja. Fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Aya safiya. To dole ka yadda ashe wanda aka lallabe wani ɓangare ne na Ahlul Bait, ba su ne duka Ahlul Bait ba. Yanzu da Allah yake cewa, annabi yake fara cikin hadisi ya ce Allah na da sunaye 100 ba ɗaya, 99, mi'atun illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Wannan su kaɗai ne sunayen Allah? 100 ba ɗaya ba su kaɗai ne sunayen Allah ba. Amma ka iya kafa hujja da wancan ka ce yanzu sunayen Allah 100 ba ɗaya ne, ba sa karuwa akan haka. Sai mu zo mu kawo maka hadisin da annabi ke cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. To ya zaka yi? Yace ya Allah, ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne, kai ka raɗa ma kanka suna da shi, ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani bawa cikin bayinka, ko ka keɓanta da saninsa cikin ilimin gaibinka. To 99 ɗin nan suna cikin waɗanda Allah ya keɓanta da su, wanda ke banta da su bai sanar da mu ba. To yanzu yadda baka iya kafa hujja da wannan hadisin ka ce sunayen Allah 99 ne kadai, a'a, lalle a cikin sunayensa akwai adadi 99 wanda yake yayi su zai shiga aljanna ko da bai kara a kai ba. To haka a can gurin lalle waɗannan guda ukun suna cikin Ahlul Baiti, amma kuma ka nemi dalilan shari'a zaka samu saura. Wannan shine ansa da ne dangane da wancan matsala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akarmakallah, mai tambaya ta farko yake cewa shin kowane najasa yana nan kaman jini ne wadda in ya taba tufan mutum kaɗan zai iya yin ibada da shi?
Ai jini ba najasa ba ne gaba ɗayansa. Balantana mu ce mu haɗa shi da sauran najasa. Duk sauran najasa, ko fitsari ko mazi ko abin da shafi bayan gida, ko ya ya taba ka babu afuwa, sai ka kankare shi matuƙar ka sani, sai ka wanke shi, sai ka gusar da shi, sai ka wanke shi. Amma jini ba duka jini ba ne ke zama najasa. Idan mutum ya ji rauni, jinin da ke fita daga jikinsa ba najasa ba ne, zai iya sallah da shi. Jini na dabbobin da yake halatta, ya halatta a ci su, kamar tumaki, awaki, kaji, zabi, shanu, raƙuma, mutum ya yanka wannan dabbobin, jini ya fallatsan masa, ya halatta ya sallah da shi, ba najasa ba ne ba. Jini na mugunya duk ba najasa ba ne ba. Wani jini ne wanda yake najasa? Jini na al'ada, jini na biki, waɗannan duk najasa ne. Saboda haka mas'alar jini tana cikin mas'aloli da malamai suka yi saɓani akan ta. Mu yadda muka ɗauka duka jini najasa ne, wannan haka yake, har cewa ana yin afuwa idan jini ya zanto ɗan kankani, yi ufa an yasirin dami. Wanne ne yasirin dami? Suka ce idan ya kasance kamar menene, addirhamul bagali. To gaskiyar al'amari shine dukkan jini na dabbar da ya halatta cinta ba najasa ba ne, zaka iya sallar ka da shi. Abdullahi dan Mas'ud an gan shi ya zo ya yanka dabba, ga jini jikinsa, aka ce an tayar da sallah, ya ce dama ina da alwala, mu je, je shiga cikin sallah. Kuma sai yana cikin asabiqun al-awwal, na cikin fuqaha sahaba. Ga kuma wani sahabi da suka yi tafiya tare da sauran sahabbai, sai aka sa shi gadi da daddare, ya tashi yana kiyamul laili, sai wani kafiri ya zo ya harbe shi da kibiya. Da ya harbe shi sai ya cire ya jefar da ita, aka sake harbin shi da wuta, ya cire ya jefar da ita, jini na ta zuba, bai tsaya ba har sai da ya kammala sallar sai ya ce assalamu alaikum. Da a aqidar su jini na jasa ne, daga lokacin da aka harbe shi sallah ta yanke kenan. Amma sai da ya ƙara sallar sa haka. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai ko akwai wani muhimmanci na karanta Yasin ta baya baya, a ɗauko daga ƙarshe a yi Yasin?
A'a, wannan saba ma Allah ne ma ka karanta Yasin da baya da baya. Wannan masu sihiri ne suke irin wannan kenan.
Wannan kar ka wulakantar da Alqur'ani mai girma. Qur'ani zaka karanta shi kamar yadda aka saukar da kai, kamar yadda aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hankali daki daki, kuma a jerin zaka tafi, kar ka tafi da ba da ba. Wato mutum ya faro fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sannan kuma ya karanto ayar da yake bi mata ya dawo da ba har wannan, duk wanda wannan ya saba Allah ya istighfari. Kuskure ne. In za ka karanta Qur'ani ka karanta a jerin da yake cikin Alqur'ani ne, ka karanta jerin kowace aya, ayoyi ka karanta su a jeran su, haka ake buƙata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ya kasance yana zuwa misali nan masallacin sallan tarawih, sai wani ya kira shi da sunan nasiha kan cewa tunda akwai masallatai a area su ba zai yi ya bar na can ya taho wani waje ba. Ko ya asalin maganar nan take?
Wanda ya bar wani masallaci daga unguwarsa ya tafi waje, ba a cewa baya da sallah, yana da sallah. Ya in dai a unguwar ku akwai waɗanda suke cika sallah irin yadda kai kake buƙata sallah ta cika yadda ya dace da shari'a, to ba za ka ƙetare masallacin unguwar ku ba ka je wani waje. In a unguwar ku ba a cika sallah yadda ya kamata, ka iya ƙetare masallacin unguwar ku zuwa unguwar da ke bi mata, zuwa wadda ke bi mata, har zuwa ko kilomita nawa. Saboda sallah ita ce mafi ingancin abu mai tsada, bai kamata mutum ya sakaci da shi ba. Akwai waɗanda zaka je ka bi su sallah kuma ya kasance suna gudu a sallah kamar an koro mutum, wai idan ka gama ka je ina kuma mutum ya Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ta da fadika ya tafi a guje, wai yar mubi ba yawa sai lada, ba yawa ba lada ne ai. Wallahi yadda ba ta da yawa ba ta da lada. Ya zama wasa da sallah. Yanzu irin wannan sallan in kai aka yi wa ya zanto kai ne kake biya, ba za ka biya ba.
Amma wannan in ka wannan gida ne in ya shi na inda ke in je ya shi.
A ina?
A inda na saba zuwa.
Shikenan zaka je kai kayanka. Zaka je kai kayanka. Ba wani haramci akan wannan.
Mai tambaya ta gaba yake cewa amar karin bayani dangane da yin jam'i sau biyu cikin masallaci.
Wannan ai mun sha ansa wannan. Makaruhi ne maimaita jam'i a cikin masallacin da yake da limami ratibi. Wannan shine mazhabin Malik, shine mazhabin Imam Shafi, shine mazhabin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, tare da sahabbai da dama, wanda ke nuna karhancin maimaita jam'i a masallacin da yake da limami ratibi. Idan ka zo an gama sallah kai ta kai kadai, kowa ya tashi shi kadai, wannan shine yafi dacewa da koyarwar Annabi. Idan mutane suka yi ba a cewa sallar su ba ta yi ba, amma sun aikata makaruhi, su kwana da sanin cewa sun aikata makaruhi.
Dangane da kurewar lokaci za mu tsaya a nan ga tambayoyi, sai dai yan uwa baki wadda suka zo za su shiga itikafi suna tambayan malam ya musu bayani dangane da yadda za su shiga. Da
Wanda yake shiga itikafi niyya ce a zuci, da ka shigo masallaci da niyyar ka shigo itikafi, ka riga ka shigo kenan, ba kuma wani abu da zaka sake yi. Daga nan ma sai ka ci gaba da karatun Qur'ani ko da salatin Annabi ko zikirin da kake bukatan yi. Lokacin da Annabi yake shiga itikafi shine bayan sallan asuba. Waɗansu malamai suka nuna kuma ka shiga bayan magariba. Duk lokacin da ka shiga dai ya halatta. Idan ka shiga bayan asuba to kayi abin da yake ya dace daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai itikafi zai iya bin sallolin da ake a masallaci na tarawihi ko na tahajjud, duk zai iya bi. Musamman in muka wanda suke cewa ba za ka bi tarawihi da tahajjud ba, sai malaman da suke ganin a sallan dare ba a karawa akan raka'a 11. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin malamai. Akwai wanda suke ganin ko raka'a nawa kai ta halatta, dogaran su da hadisin Abdullahi dan Umar, salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi raka'a. Da haka za su iya duka waɗannan salloli, sai dai wajen wannan kasi wutri sau biyu, dan Annabi ya ce la wutrani fi laila. Sai Allah kai mu gobe kuma. Wassalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To idan ya zanto maganar sahabbai ba za ta zanto hujja, maganar ɗaiɗaikun sahabbai ba ta zama hujja, maganar tabi'ai ma kenan ba ɗaiɗaikun tabi'ai ba za ta zama hujja ba, to ballantana maganar tabi'u tabi'ina babu ɗaya daga cikin su wanda maganar su za a ɗauke ta a matsayin hujja. Ƙarin bayani akan wannan matsala shine, yaso da dama akan samu wani sahabi ya ba da fatawa kishiyar fatawar ƴan uwansa sahabbai, kuma ka ga a fili za ka iya gane kuskure. Yanzu misali a cikin suratul Tauba, Allah maɗaukaki yana magana dangane da waɗanda suke ba sa bayar da zakka, ya ce allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun.
Abinda wannan aya take magana, tana magana da allazina yaknizuna zahaba, waɗanda suke taskance zinari, wal fiddata, da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita, ba sa ciyar da wannan azurfa ko zinari fi sabilillah, dan ya cikin tafarkin Allah. Sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba wadda take mai radadi. Yaushe wannan azaba za ta faru? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a kona mutum alaiha akan wannan taska ta shi ta dukiya, a nalka wannan kuɗi su zanto wato kaman wata dalma narkakkiya ta wuta, wuta na ci a ɗora shi a kai. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, sai a rinke musu lalas ana kona jibahuhum, wato ainihin fuskar su, wa zuhuruhum, da gadan bayan su da gefen su ko ina, jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ana cewa kowane ɗaya daga cikin su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance kuka ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, fa zuqu ma kuntum taknizun, ko dan dane abin da kuka koye ba ku fitar da haƙƙin Allah a ciki. To wannan aya duk sahabbai sun yi ijma'i cewa tana magana ne ga mutumin da ya mallaki dukiyar da ta isa a fitar mata da zakka amma sai ya ki fitarwa. Sai sahabi guda ɗaya Abu Dharr al-Ghifari ya ce ba wai masu zakka take magana ba, wannan aya tana magana ne akan dukkan wanda ya kwana da dinari ɗaya a aljihunsa, ko da dirhami ɗaya a aljihunsa, ko da wazobiya ɗaya a aljihunsa. In dai ya kwana bai ciyar fi sabilillahi ba, to magana ta kare, za a ce da shi yau mai huma alaiha fi nar jahannama ta shafe shi, fa bashirhu bi azabin alim ta shafe shi. To yaya za a yi da wannan fatawa ta Abu Zar al-Ghifari? Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa sama ba ta yi inuwa ba, ƙasa ba ta cicciɓi nauyin wani mutum ba mai gaskiyan harshe da ya fi Abu Zar al-Ghifari.
Allahu akbar.
To ga fatawarsa ya ce kar wanda ya kwana da koko. Don haka a mazhabin Abu Zar al-Ghifari duk abin da ka samu a yini to sai ka yi bukatun wannan yinin. In ka yi bukatun wannan yinin ga abincin ga abincin ka ba za ka ajiye na gobe ba, sai ka bayar da sauran sadaka fi sabilillah, ka dogara ga Allah da safa kuma ka nemi na ranar.
Allahu akbar.
Yanzu a nan in mun ɗauki maganar sahabi a matsayin hujja, to ya zamu da wannan fatawa da Abu Zar? Ai lalle yanzu za mu gamsu maganar sahabi ba hujja ba. Ga Bilal, Bilal wanda yake mai falala, bawa ne asalinsa mutumin Habasha, yana ƙarƙashin Umayyah bin Khalaf, Abubakar Siddiq ya saye shi. Da ya saye shi ya yantar da shi, da ya ga ya musulunta, ya saye shi ya yantar da shi. To Bilal wato yana da abin nan, yana da falala ƙwarai da gaske cikin musulunci, har Umar ɗan Khattab ke cewa wato Abubakar shine shugabanmu kuma shine ya sayi shugabanmu ya yantar da shi. Wato yana nuna Bilal da Abubakar suna da falala sosai da sosai, dan suna cikin asabiqun al-awwalun. Yake cewa Abubakar sayyiduna wa kad a'ataka sayyidana, Abubakar shugabanmu ne kuma ya yantar da shugabanmu wato Bilal. To Bilal duk sahabbai sun tafi bisa ga cewa idan za a yi layya, za a yi layya ne da rago kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Rago ko ɗan akuya ko tinkiya ko akuya ko abin da ya sama da wannan. Amma shi Bilal ya ce idan baka da rago sai ka samu lafiyayyen zakara ka iya layya da shi. Za ka yi layya da zakara.
Wannan fatawa akwai daɗi aka
Wannan fatawa tana da daɗi ko? To idan an hada ta da ta baya fa. Kaga wannan fatawa ta Bilal, sai a ce Bilal dai kan Allah ji kansa da gafara. Kuma lalle ya dace shi dan aljanna ne, annabi ya faɗa tun daga gidan duniya, amma wannan fatawar ba za ta kawo. Ga fatawar Abdullahi dan Abbas dangane da abin da ya shafi gado a wata magana da aka rawaito daga gare shi. Allah madaukake yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Yace yusikumullahu, Ubangiji na muku wasiki fi auladikum dangane da lamarin ƴaƴanku.
Idan kun mutu kun bar dukiya, lizzakari mislu hazzul unsayayn, kowane namiji ɗaya a ba shi rabon mace biyu. To sai Allah ce fa in kunna nisa'an, idan ƴaƴan da mamaci ya bari sun zanto mata ne, fawqasnataini, sama da guda biyu, falahunna thulutha ma tarak, to sai a ba su 2/3 na dukiya. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Fa in kunna nisa'an fawqasnataini, idan mamaci ya bar ƴaƴa mata fawqasnataini, sama da biyu, kamar yadda zahirin aya ke faɗa ko, falahunna thulutha ma tarak, to lalle sai a ba su 2/3 na dukiya. To dai da kan gaba sai ce wa in kanat wahidatan falaha nisfu, idan ya ce ɗaya mace mutum ya bari, to za a ba ta rabin dukiya, shine abin da ta cancanci a bata. To a nan Allah ya faɗi rabon ya guda ɗaya nawa za a bata? Rabi. Sai ce ya sama da biyu nawa za a ba su? Kashi 2/3, ko da sun kai su miliyan 1 haka za a ba su raba a tsakanin. To ƴan mata guda biyu fa nawa za a ba su? Ya dai faɗi ɗaya ko? Ya kuma faɗi sama da biyu. Nawa ne sama da biyu? Uku zuwa abin da ya sama. To shi yasa duk sauran sahabbai sai suka ce abin da ake nufi da fauka sanatin nan ana nufin isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da su, ba wai ana nufin uku zuwa abin da ya sama da uku ba. A'a, daga biyu zaka fara da Allah ce fauka sanatayn. Shi yasa waɗanda suke cewa fauka ɗin nan ma ai ma'ana kamar sila ce a cikin magana, an kawo ta ne litawkidil ma'ana, ana nufin isnatayn kuma fauka. Da Allah ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. Idan an zo yaki aka ce ka datse kan mutum, ina zaka sarar ta kuɗi? Wuya. Sai Allah ce fadribu fawqa al'anaqi, ku yi sara sama da wuya. To ina ne sama da wuya? Sai suka ce fauka nan ba aikin ta ƙarfafa ma'ana, amma abin da take nufi fadribul a'naqa wadribu kull banan, ku sari wuya, ku sari kowace gaba. Amma da aka ce fauka al'anaqi, iska za ka sara ke musu. Ina fatan kun fahimta. To da haka sai suka ce fauka a nan gurin ma'anarta isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da biyu. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ‘ya'yan mata guda biyu shi ba su da gado tunda ba a faɗi komai nasu ba. Idan ɗaya ce tana da rabo, idan kuma sun kai su uku zuwa abin da ya sama to su ma suna da rabo, amma guda biyu dai to.
Allahu akbar.
Shi bo uku na sai ne ya ce sam daga uku kenan. Kaga idan aka wannan fatawa ta shi biyu ba su da rabo ke. To kaga ba za a bi Abdullahi dan Abbas ba wajen wannan fatawa ta shi da aka ruwaito daga gare shi. To haka inda za ka yi ta bin ɗaiɗaikun sahabbai kan matsaloli da dama, to za ka samu an samu wani ya fantare a wani wuri, wani ya fantare a wani wuri. Abinda nake nufi ya nufaci daidai amma sai ya kuskure tun da shi ba masumi ba ne ba. To a ce akan karan kansa yana da lada tun da ba san rai ya faɗa ba, ijtihadin sa ne ya kai zuwa ga wannan abu. Amma kai da ka zo bayan sa baka cewa tun da dai wani ya faɗa ni sai na tafi akan wannan, tun da dai sahabi ya ce kaza kuma sahabai an ce dai in aljanna ne, to lalle dan aljanna ne ya wannan aikin ni ma sai na yi. To dan aljanna ne ya Allah ya ce masa, kai kuma wa baka labari ma adraka anna Allah qad ghafara laka, shi ya samu albishir da aljanna sun. To wannan shine misalin da ya kamata a kula. Haka kuma tabi'ai su ma al'amarin su yake, tunda an samu daga cikin sahabbai ga irin waɗannan fatawa da dama wanda zaka samu wani ya faɗi fatawa ta sabawa ta sauran a sahabbai yan uwansa kuma ba ta zama hujja. To haka dukkan tabi'ai, haka dukkan tabi'u tabi'ina, babu wanda maganar sa shi kadai take zama hujja a cikin addinin musulunci. Amma in ta dace da alqur'ani, ta dace da hadisi, to koda gefensa opposite din maganarsa an samu mutum 100 sai kuma tasu ba ta dace da qur'ani da hadisi ba, to ta wannan guda ɗayan za a ɗauka. Ana dubawa ne ba wai dan waɗannan sun fi yawa maganar su ta zama daidai, dan waɗannan sun zama ƴan kaɗan maganar su ta zama kuskure. A'a, kusancin abin da qur'ani da kusancin abin da hadisi. Shi yasa suka ce idan Abdullahi dan Abbas aka tafi bisa ga fitawarsa, mata biyu kenan ba su da gado. Sai suka ce sanadiyyar saukar wannan aya ta yusikumullahu fi auladikum, ai wata mace ce tana da ƴan mata guda biyu da mijinta, sai mijinta ya mutu.
To wannan mijin nata yana da kane, sai kanin ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita, bai ba wa matar komai ba, bai ba wa ƴan matan komai ba. Sai ta zo ta kawo ƙaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wane ya riga ya mutu, ya bar dukiya, amma dan uwansa ya zo ya ɗauke wannan dukiyar, ga ƴan mata guda biyu wanda ya mutu ya bari sun isa aure, kuma ba za a aure da su ba tare da kuɗi ba, yaya za a iya ɗauke dukiya ya tafi da ita? Sai Annabi ya ce ba ni da wani hukunci yanzu ki tafi sai Allah ya saukar min da aya. To sai Allah ya saukar da aya, yusikumullahu fi auladikum lizzakar mislu hazzal unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn. Sai Annabi ya kirawo ta ya ce to ga abin da Allah ya ce. Sai ya kirawo wancan mutum ya ce kawo kashi 2 bisa 3 na dukiya a bai wannan ƴaƴan, ita ko matar ka ba ta kashi 1 cikin 8, ko kuma sauran ya zama nata. To tunda Annabi ya ɗauki sulusani ya baiwa waɗannan ƴan mata guda biyu, ya nuna wannan fauka suna ce ne lalle ana nufin isna ne kuma fauka, da tafsirin Annabi da hadisi ingantacce daga Annabi kuma ruwayin Imam Ahmad bin Hanbal. To kaga wannan sai nuna kenan ba za a ɗauki wancan ra'ayi ba da yake cewa wato sai uku zuwa abin da ya samu. To dan haka wannan shine matsala. Sai dai abin da malamai suke cewa mutum ana so ya kyautata ladabi ga malaman da suka gabace mu, musamman karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin tabi'ut tabi'ina, karnin da mutanen kirkin da ke cikin sa suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma khairiyya ta tabbata da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan lokaci lokaci ne mai alheri. To sai mutum ya kyautata ladabi dangane da ma'amalantar maganganunsu da zai gani cikin littattafai, ko ya ga maganar wani ta saba wa wani, maganar wani ta saba zahirin Qur'ani. Ba daidai ba ne ka zo ka ce Imam Malik ba shi da hujja, Imam Shafi da ƙarfi haka, sai a ga kamar akwai ɗan rashin ladabi haka. Amma dai abin da Malik ya faɗa ijtihadin sa ne, sai dai kuma ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zato na ga Imam Malik wanda yake ana kiransa Jabalul Hifzi, wato makura wajen haddace hadisan Annabi, inda wannan hadisi ya bayyana gare shi tun farkon al'amari da bai ba da fatawa da kishiyarsa ba. Saboda haka ni zan riƙe wannan hadisi. Kaga wannan ya kula da bi haka. Sai da kace a kai wannan magana Shafi'i baya da hujja, Ahmad baya da hujja, to sai zanto mutum bai kyautata ladabi ba ga magabatan da suka wuce. Kamar yadda ba daidai ba ne ka zo ka ce tun da dai Malik ya faɗa to ba ruwa na da abin nan. Sai ga hadisi da ka ce a'a, ko da da hadisi ai kila ya gan shi yake aiki da shi. Kaga nan gurin ka muni da zato ga Malik cewa ya ga hadisin Annabi yake yin aiki da shi ya kawo ra'ayinsa, tuhumar ta kake yi. Inda yana nan sai kun je kotu. Gara ka ce ma bai gan shi ba to sai ka bashi hanzari kenan. Ai lalle bai ga wannan hadisin ba, da ya gani da ya aiki da shi. Fiye da kace ai ya san wannan hadisin amma bai aiki da shi, bai ba da fatawa da wannan, to ya fi da sanin ma'anarsa kenan. Yanzu tuhumar sa kake kenan. To waɗannan shine ma'amalolin da ya kamata mu yi dangane da karnin da ya wuce. Duk waɗanda suka gabata ɗin nan, Ubangiji ya riga ya nuna duk wanda suka zo bayan su sun roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ma'ana wanda za su zo bayan sahabbai za ka suna cewa rabbana ghfir lana, ya Ubangiji kai mana gafara, wa li ikhwanina, kuma kai gafara ga yan uwanmu allazina sabaquna bil iman, waɗanda suka rigaye mu da imani. Dukkan wanda ya riga ka da imani wannan addu'a ta shafe shi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kar ka sanya a cikin zukatanmu wato wani ganin kyashi dangane da mummunai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai ne ra'uf wato mai jin kai, rahim kuma wato mai jin tausayi ga bayansa. To haka ake son duk wanda suka zo baya. Dan haka da Allah ya kawo magana cikin suratul Tauba ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, hukuncin suna can gaba, sai aka yi adabi wallazina tabauhum, ba a ƙyale ba sai aka ce bi ihsanin. Wallazina tabauhum bimaza? Bi ihsanin. Da kuma wanda suka bi su da kyautatawa, ba wanda suka bi su da munanawa ba. Kenan wanda suka bi su da munanawa ba za su sake a cikin su ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wallazina tabauhum bi ihsan, gaba dai sai ya ce me radiyallahu anhum wa radu an. Kenan allazina tabauhum bi ghairi ihsan la yadkhuluna tahta ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk suka bi su ba tare da kyautatawa ba, ba tare da mutuntawa ba, ba za su shiga ƙarƙashin yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya faɗa cikin wannan aya. A taƙaice wannan shine abin da na ga ya kamata in faɗa yau, saboda dama daga cikin ku jiya waɗansu sun tare ne, waɗansu sun yi waya yau da safe cewa su suna ganin suna rubuto tambayoyi ba a ansawa kuma ba a ba da filin tambayoyi mai yalwaci. To don haka sai na ga yau mu ɗan yi darasin kaɗan, idan yi so a ansa tambayar da yawa.
Da haka ina ganin a nan za mu takaita darasin, kuma za mu ci gaba da ansa tambayoyi tun daga yanzu bi iznihi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan cewa mutum ne a ranar layya, ranar da za a yi layya, a wannan ranar kuma sunansa zai yi, wato zai raɗa ɗansa suna. Shi dabban nan ba wanne zai yi ya yanka?
Wannan yana tambaya cewa an yi masa haihuwa, ya rage saura kwana 7 babbar sallah ta zo. To kuma sai gashi ranar suna a gidansa nan ne ranar babbar sallah, gashi kuma ragonsa ɗaya, me zai yanka? Layya ko aƙiƙa ko kuma duka biyu? Ragon ya isar masa yayi duka guda biyun nan ko bai isar masa ba? A zahirin gaskiya, idan muka tafi ra'ayin malamai da ke cewa ragon layya a ragon wato ainihin suna wajibi ne, dan akwai malaman da suke da wannan fatawar. Dalilin su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin marhunun bi dhabihatihi ko bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabihi fa yudma wa yuhallak, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace kowane jariri ragonsa na tare da shi, cewa marhunun bi dhabihatihi, lalle ragonsa yana lizuntar sa rawan da za a yanka masa rana ta bakwai kuma a yi masa aski a wannan yini. To waɗansu sun tafi bisa da fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi cewa wajibi ne. Idan muka tafi ra'ayin da ke nuna cewa ragon suna wajibi ne, to kaga layya kuma ba wajibi ba ne, sunna ne. A nan gurin da wajibi da sunna in sun haɗu da juna, wanne ake gabatarwa? Sai a gabatar da wajibi a bisa da sunna. Idan mun tafi ra'ayin da ke cewa ragon suna ɗin nan ba wajibi ba ne ba, sunna ne, idan mutum bai yi ba wato ba shi da laifi ko da yana da halin yi. To a nan gurin ragon suna ya zama sunna, kuma ga layya ta zama to sunna. To sai a koma kan wani babin daban, shin ayyuka guda biyu ana iya musu niyya ɗaya a aiwatar da su, ko kuma kowanne sai an yi shi daban? To a nan gurin hujjar da malamai suke tafiya a kanta shine hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Waɗansu suka ce idan ababai guda biyu suka taru, wannan wajibi wannan wajibi ƙarfin su ɗaya, ko wannan sunna wannan sunna ƙarfin su ɗaya a lokaci guda, to ka iya aiwatar da ɗaya da niyyar biyun, kuma duk ka saukewa kanka wannan nauyin. Har a wannan ne suke kafa hujja da cewa kai ne ka zo masallaci, limami ya riga ya yi ruku'i, yanzu za ka shiga cikin ruku'i, amma ga kabbara, za ka yi kabbarar shiga sallah ko sannan kabbarar ina tafiya zuwa ruku'i. A nan gurin malamai sun yarda ka yi kabbaran harama ka tafi ruku'i gaba ɗaya da wannan kabbaran, ba sai ka sake kabbarar tafiya ruku'i ba, saboda wajibi idan ya zo ga sunna to wannan.